Wanda duk ya san yadda Annabi ya zauna da matansa, to zai samu siyasar zama da mata ko nawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da karantarwa a cikin kowane ɓangare na rayuwa. Saboda da Allah ya haɗa shi da mata a zamantakewarsa da su, ya ba da darasi mai yawa da al'ummar musulmi za su koyi yadda za su zauna da matansu lafiya. To idan ya zanto matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah yake ji da shi, matarsa za ta yi fushi da shi, to ina kai a wadan matarka ta yi fushi da kai? In ka tuna cewa manzo Allah ma wanda Annabi ya yi fushi da kai matsala ne. Shi yasa lokacin da matar Sayyidina Umar yana magana tana magana, in yayi magana sai ta mayar masa, wanda ba su saba da haka ba su Larabawa, musamman Qurayshawa. Sai yake ce mata, yanzu ke ce ina magana kina mayar mun, ina faɗa kina faɗa? Sai ta ce, to kai awa, manzon Allah ma matansa haka suke masa. Ya ce Allah, ta ce Allah kuwa. Sai ɗayansu ta yi ba ta yi wa manzon Allah magana ba. Ya ce sun halaka, yanzu ba sa tsoron Allah ya fushi da fushin manzansa, ya yi fushi da su da fushin manzansa. Da Allah ya fushi da Annabi, ya fushi da ita, Allah kuma zai fushi da ita shi ma. Nan da nan ya tuna yarsa Hafsa da take aure a gidan, ya je ya same ta, ya tambaye ta abin nan da aka gaya masa gaskiya ne, ta ce haka ne. To jan kunnen da ya mata, ya ce kin ga, kakki yadda wannan yarinyar da take da kyau, ta fi ki kyau, kuma Annabi yake santa, ta ruɗe ki, ki je ki faɗa cikin halaka. Kun san da Hafsa da Aisha kansu ɗaya. Saboda haka sai yake gargaɗin ta kattabewa Aisha. Aisha tana da kyau kuma Annabi yana son tafiye da haka. Saboda haka ta ce zaga ta yi wani abu, ita ma ta kwaikwaye ta. Ce sun halaka, yanzu ba sa tsoron Allah ya fushi da fushin manzansa, ya yi fushi da su da fushin manzansa. To Allah ya fushi da Annabi, ya fushi da ita, Allah kuma zai fushi da ita shi ma. Nan da nan ya tuna yarsa Hafsa da take aure a gidan, ya je ya same ta, ya tambaye ta abin nan da aka gaya masa gaskiya ne, ta ce haka ne. To jan kunnen da ya mata, ya ce kin ga, kakki yadda wannan yarinyar da take da kyau, ta fi ki kyau, kuma Annabi yake santa, ta ruɗe ki, ki je ki faɗa cikin halaka. Kun san da Hafsa da Aisha kansu ɗaya. Saboda haka sai yake gargaɗin ta kattabewa Aisha. Aisha tana da kyau kuma Annabi yana son tafiye da haka. Saboda haka ta ce zaga ta yi wani abu, ita ma ta kwaikwaye ta.